Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa musulmi. Ga wata addu'a nan, wani ƙoƙari da malam ya ba da. Yawa, ita ce addu'a da za ka yi ta yi, insha Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai kare ka da kai da dukkan zuriyarka. Kuma duk wanda ya ji wannan shi ma ya yi kuma ya yaɗa ta cikin al'ummar musulmi, mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addu'ar ita ce: ya jabbaru, ya jabbaru, ya jabbaru kafa 41, ya jabbaru, ya jabbaru kafa 41. In ka samu lokaci, duk lokacin da ka yi sallah ka yi ta. In kuma baka samu lokaci ba, to in za ka fita daga gida ka yi, kuma in za ka yi kwance ka hau gadon baccinka ka yi. In Allah ya yarda, duk wani abu da kake tsoro zai shigo gidanka ba zai shigo ba, albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani, Allah zai kare ka. Iyo, ga ta nan a yaɗa jama'a, a yaɗa. Yau a cikin karnin da muke, karni na fitintunu da shauransu da bala'i ga sunan iri-iri, daga mutane wanda suka ki Allah da kuma azzalumai da kuma aljannu su ba wannan Allah ya shaɗantar da su. To sai mu dage, tunda Allah subhanahu wataala yake cewa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ita addu'a ita ce ibada, sallah kuma gaisuwa ne zaka yi da Ubangiji sau biyar a rana ɗaya, amma addu'a ba ta da lokaci. Ko kana cikin bacci, ko kana cikin ɗahara, ko kana cikin baka da ɗahara, ka iya yin ta. Iwa, Allah zai kare ka insha Allah, albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya samu wannan addu'a ya sanar da musulmi. Mu ma amana ce aka bamu, kuma muke sanarwa da jama'a musulmi yan uwanmu. Iwa, insha Allah, Allah ya kare mu kuma Allah mana jagora, Allah abin da fi ƙarfin mu Allah mana maganin sa, albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Iwa, to sai na barku lafiya, Allah ya kare mu, Allah ya sa mu ji alheri, abin da yake ba alheri ba Allah ya kare mu da shi. Salamu alaikum wa rahmatullah.